الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ‘Yan uwa da ke tare da mu a daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu sake saduwa a cikin wannan shiri na majalisin malamai, wanda gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio ke kawo maku a kowace rana irin ta yau, wato ranar Alhamis, kuma a daidai irin wannan lokaci, ƙarfe 9 na dare zuwa ƙarfe 11 na dare. Shirin majalisin malamai shiri ne wanda yake zuwa muku kai tsaye, wanda kuma Alhaji Dr. Yahuza ya sheke ɗaukan nauyin gabatar da shi daga aljihunsa, wanda da mu da ku muke haɗuwa wajen yi masa addu'a da fatan alkhairi, Allah ya saka masa alkhairi. Kuma kamar yadda masu bibiyan wannan shiri suka sani, shirin majalisin malamai na ƙoƙarin gayyato malamai waɗanda ke zaune a cikin wannan gari namu na Kaduna, ko kuma waɗanda ke zaune a wajen garin Kaduna, domin su yi mana karatu kan abin da ya shafi addininmu, su tunatar da mu abin da muka manta, su karantar da mu abin da mu sani ba, sannan su warware mana abin da ya shige mana duhu. Yau ma kamar kullum, 5 ga watan Sha'aban, hijira ta manzon tsira Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam 1437, wanda ya zo daidai da 12 ga watan 5 a kalanda ta miladiya 2016. Allah cikin ikonsa da yardarsa da kuma rahamarsa ya ba ɗaya daga cikin malumanmu da ke zaune a cikin garin Kaduna damar halartar wannan majalisi namu na yau, wanda kuma shine zai mana wannan karatu insha Allah ta'ala a wannan majalisi na yau, wato a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
An zo lafiya malam? To alhamdulillah. Kamar yadda na gabatar da malam, a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah shine wanda zai mana karatunmu na yau insha Allah. Kuma malam zai mana karatu ne ƙarƙashin wani hadisi na Annabi alaihi salatu wassalam da yake magana akan mutane guda bakwai waɗanda Allah zai musu inuwa a ranar da babu wata inuwa sai ta Allah. Waɗannan mutane su ne malam zai ɗauka ɗaya bayan ɗaya guda bakwai, kowanne malam zai karantar da mu dalilin da yasa za a yi masa wannan ni'ima ko zai shiga cikin wannan ni'ima, a me ya aikata a rayuwarsa ta duniya wacce ta sadar da wannan sakamako mai girma a ranar tashin alkiyama. Don haka muna roƙon Allah madaukakin sarki da ya ma malam jagoranci a karatun da zai mana tun daga farko har zuwa lokacin da malam zai dakata. Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك وما كان معه من إله، الذي لا إله إلا هو فلا خالق غيره ولا رب سواه، المستحق لجميع أنواع العبادة، ولذا قضى ألا نعبد إلا إياه، ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بعثه الله وأهل الأرض أحوج إلى رسالته من غيث السماء ومن نور الشمس والهواء، فقام بتبليغ الرسالة وأداء الأمانة والنصر للأمة حتى أتاه اليقين. فاللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه الغر الميامين وعلى كل من اكتفى أثرهم واتبع سبيلهم إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wannan hadisi ya tabbata a cikin littafin Imam al-Bukhari, wanda asalin littafin Imam al-Bukhari shine Al-Jami'u Al-Musnad as-Sahih al-Mukhtasar min umuri Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama wa sunanihi wa ayyamihi, wanda mutane suka fi sanin sa da Sahih al-Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi ƙarƙashin babu fadli man taraka al-fawahisha.
Shine hadisi mai lamba ta 6806.
Na'am.
Sannan al-Imam Muslim ya kawo shi a cikin babun fil hubbi fillahi, shine hadisi mai lamba ta wato 2990 da 2390 da ainihin wato ɗaya a cikin Sunan Tirmidhi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi nau'ikan mutane guda bakwai. Yace sab'atun yuzilluhumullahu ta'ala fi zillihi yawma la zilla illa zilluhu. Yace akwai imamun adil, shine na farko.
Na'am.
Sannan wa shabun nasha'a fi ibadatillahi subhanahu wa ta'ala.
Na'am.
Na uku, wa rajulun qalbuhu mu'allaq bil masajid.
Na'am.
Na huɗu, wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Sannan na biyar akwai wa rajulun da'atu imra'atun zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah.
Na'am.
Sannan na shida akwai wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu. Sannan na bakwai shine wa rajulun zakara Allah ta'ala khaliyan fa fadat aynahu.
Na'am.
Wanda wannan wani malami ya ɗauki wannan hadisi baituka guda biyu ya waƙe duk abin da ya zo cikin wannan hadisin, cewa wa qala an-nabiyul Mustafa inna sab'atan yuzilluhumullahu al-karimu bi zillihi. Sai ya ce muhibbun afifun nashi'un mutasaddiqun wa bakin musallin wal Imamu bi adlihi, a cikin baituka ainihin wato guda biyu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, abu na farko, wannan hadisi al-Imam Abu Hurairah shi ya ruwaito shi.
Na'am.
Ya ce saba'atun, nau'ikan mutane guda bakwai, ko ka ce saba'atu asnafin ko saba'atu ashkhasin.
Na'am.
Ambatan mutane guda bakwai a nan gurin da haka malamai suka ce adadi ne wanda la mafhuma lahu.
Na'am.
Dan an ambaci mutane guda bakwai, banda wa'annan akwai gurare da dama da annabi ya faɗi nau'ikan mutanen da Allah subhanahu wata'ala zai masa irin wannan sakamakon. Amma a nan da ya faɗi guda bakwai a jere.
Na'am.
Sai ya ce saba'atun, nau'ikan mutane guda bakwai a wannan hadisin, yuzilluhumullahu ta'ala, Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su a cikin inuwarsa. Da haka wannan ya zo da lafazin yuzilluhumullahu ta'ala fi zillihi.
Na'am.
Akwai ruwayar da ya zo fi zillil arshi, ƙarƙashin al'arshin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Yauma, ranar da la zilla, babu wata inuwa illa zilluhu, face inuwan Allah Maɗaukakin sarki a ƙarƙashin al'arshi.
Na'am.
To wannan gaba ta farko cewa saba'atun yuzilluhumullahu, na farko yuzillu da ma'anan yudkhilu. Allah Maɗaukakin sarki zai shigar da su kamar yadda ya faɗa a cikin suratul Nisa'i. Yace wallazina amanu wa amilus salihati sanudkhiluhum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada. Sai ya ce lahum fiha azwajun mutahhara. A cikin wannan aljannan suna da wasu mata masu tsarki, sannan wa nudkhiluhum zillan zalila. Sannan za mu shigar da su cikin inuwa, inji Allah Maɗaukakin sarki.
Na'am.
To Malam Abraman, abubuwa guda uku suna da sauƙin samu a rayuwar ɗan adam.
Na'am.
Amma idan rayuwar ta yanki ya koma zuwa ga Allah kuma suna da wahalar samu.
Na'am.
Na farko akwai at-tariqu, hanya. Duk yayin da mutum ya tashi zai tafi wani guri, in dai a duniya ne zaka ga da wahala a ce hanya ƙwaya ɗaya ce.
Na'am.
Don haka Allah ya faɗi wannan a matsayin ni'ima cewa allazi ja'ala lakumul arda mahadan, wanda ya shimfiɗa muku ƙasa, sannan wasalaka lakum fiha subula, ya kawo hanyoyi ya sassa muku a cikinta.
Na'am.
To yanzu hanya ba a ƙasa ba ma, har a sama akwai hanya.
Na'am.
Don haka Allah ya rantsuwa ya ce was sama'i zatil hubub, ina rantsuwa da sama ma'abuciyar hanya, saboda duk wata harka ta sadarwa ta duniya na tana amfani da hanya ne na sama.
Na'am.
To idan rayuwar ɗan adam ta riga ta ƙari ya koma zuwa ga Allah, hanya guda biyu ne kaɗai. In ma dai fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Ko ka ga mutum a hanya za shi wuta, ko ka gan shi a hanya za shi aljanna. Ba wani wanda za ka gan shi a lahira yana yawo wai bai san inda zai shi ba, a matsayin shi wai shi dan iska ne a lahira. Da haka bai ma san ina zai je ba, a'a, ba zai yiwu. Abu na biyu akwai alma'u, Ruwa. A kowace ƙasa a duniya, Allah Maɗaukakin sarki da ya san ɗan adam ba zai rayu ba sai da ruwa, to sai ya sauwaƙe ruwa, ya fi komai sauƙi. Da haka ya ce awalam yara alladhina kafaru anna samawati wal arda kanata ratqan fa fataqnahuma, sai ya ce waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy. Mun sanya da ruwa ne kowane irin abu yake ainihin wato rayuwa. Amma a lahira ba inda mutum zai ga ruwa mai kyau ya sha in ba daga attarkin Alkausara ta nan aka fara ba. Abu na uku akwai azillu, inuwa. Kaga nan watakila nan zaka ga ba zai rasa inuwa ba, bishiya na da inuwa, wane ne gida na da inuwa, komai a nan harkar rayuwar duniya akwai inuwa a ciki. Shi yasa Allah madaukakin sarki yake ambata wannan a Qur'ani, ya ce alam tara ila rabbika kaifa madda zilla, baka kallon yadda ubangijin kai ke shimfiɗa inuwa. Walau sha'a la ja'alahu sakinan. Da Allah ya ga dama sai ya sanya ta ta tsaya guri ɗaya ba ta motsa, amma tana motsa. Sun maja'alna shamsa alaihi dalila. Sannan ya faɗa yake cewa awalam yarau ila ma khalaqa Allahu min shay'in yatafayyu zilaluhu anil yamini wash shama'il sujjada lillahi wa hum dakhiruna. To shi yasa zaka ga lokacin da Annabi Musa ya gudu daga garin Misra ya tafi Madiyana, daga cikin abin da Allah madaukakin sarki ya kaito, sai da ya kaito cewa Annabi Musa ya shiga inuwa. Yace walamma warada ma a Madiyana wajada alaihi ummatun minan nasi yasqun wa wajada min dunihim ra'atayn tazudan. Qala ma khatubukuma? Qalata la nasqin hatta yusdira ar-ri'a wa abuna shaykhun kabir. Fasaqalahuma, sai ya taimaka ma 'yan matan gurin shayar da wayannan dabbobin. Sun matawalla ila zilli, sannan ya koma ya samu inuwa ya zauna. Faƙala sai ya ce rabbi inni lima anzalta ilayya min khairin faqir. To wannan kaga tun a duniya kenan Allah madaukakin sarki ya dinga ambatan wato inuwa a matsayin ainihin wato ni'ima. To shi yasa zaka ga yana daga cikin abin da Allah madaukakin sarki yake faɗa cewa akwai a aljanna. Allah zai ke cewa masalul jannati allati wu'ida almuttaquna tajri min tahtiha al-anharu, sai ce ukuluha da'imun. Abincin aljanna ta tirbi yankewa, sai ce wa zilluha, haka ma inuwarta. Sai ce tilka uqubal ladina taqaw wa uqubal kafirin nar. Kaga ainihin wato a aljanna kenan, bacce waccan ayar da muka ainihin wato kawo dazu da Allah madaukakin sarki ya faɗa. To shi yasa Allah sai ya ce wa ma yastawi al'ama wal basir, ba za a haɗa mai gani ba da makaho, wala zulumatu wala nur, haka da duhu da haske ba ɗaya ba ne. Haka ya ce wala zillu wala haru, da kuma zafi da inuwar da mutum zai shiga ya zauna a ciki tana da sanyi, ba za su zama ɗaya ba. To shi yasa Allah madaukakin sarki zaka ji yana faɗa ya ce inna ashabal jannati lam fi shughulin fakihun, sai ya ce hum, su ‘yan aljanna, wa azwajuhum fi zilalin alal ara'iki muttaqiun. Kaga suna cikin wani inuwa. Da ya zo faɗan kasa mutane gida uku a suratul waqi'a, ya faɗai fa ashabul maimana ma ashabul maimana wa ashabul mash'amati ma ashabul mash'ama, sannan ya faɗi was-sabiquna sabiqun. Da ya gama faɗan na farkon, da ya ce wa ashabul maimanati ma ashabul maimana, sai ya ce fi sidrin makhdud, suna cikin wata magarya wacce yake mara ƙaya, magarya irin ta aljanna. Sannan wa talhin, ga kuma ayaba mamdud wacce take da 'ya'ya da yawa, nono dab da dab, wani kusa da wani. Sannan Allah ta'ala ya ce wa zillin mamdud, ga kuma inuwa wacce Allah madaukakin sarki ya shimfiɗa ta. To wannan inuwar da Allah madaukakin sarki yake magana, duk da malamai sun ce ƙarƙashin al'arshi ne. To tana ƙarƙashin al'arshi ne a cikin kuma gidan aljanna ranar tashin alkiyama. Da haka sai annabi ya ce saba'atun, nau'ikan mutane guda bakwai, yuzilluhumullahu ta'ala. Allah zai shigar da su cikin ƙarƙashin inuwan al'arshi a gidan aljanna yau la zilla illa zillu, ranar da ba wani abu a duniya da zai iya maka rumfa a matsayin inuwa. Wannan shine abu na farko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara faɗa. To sai ya faɗi na farko, sai ya ce akwai imamun adilun, shugaban da yake adili ne.
Malamai suka ce me yasa annabi ya fara da imamun adil? Saboda shi shugaba shi yake zama wa al'ummar shi kamar lema, zillu a nan duniya. Yayin da shi shugaba ya zamanto shi ne zillu, inuwar a nan duniya da kowa idan ya zo ƙarƙashinta yake shiga ya sarara. To jaza'an wifaqa, dan a yi masa sakamakon da ya dace da shi, shi ma ranar alkiyama sai a ɗauke shi a je a ajiye shi ƙarƙashin inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan malamai suka ce dalilin farawa da shi a cikin wannan hadisin, saboda dukkan nau'ikan mutane guda bakwan da za a lissafo, idan aka samu imamun adil ba su kai shi ba, domin su duka suna rayuwa ne ƙarƙashin shi inuwar imamun adil ɗin. Da haka Ibnu Hajar a cikin Fathul Bari da kuma shi mai Tuhfatul Ahwazi wanda ya ɗauki Sunan Tirmizi yi masa sharhi. Al-Imam Ibn Hajar yake cewa idan an ce al-Imam al-Adil, ya ce allazi yatba'u amrallahi, wanda yake bin umarnin Allah subhanahu wata'ala, bi wada'i kulli shay'in mawdi'ihi, ta hanyar sanya kowane abu inda ya dace a sashi, min gairi ifradin wala tafridin, ba tare da ya wuce gona da iri ba wajen zartar da abu, ba tare da yayi takasiri ba, yayi sakaci ya barin abin ya lalace. Saboda kowane irin abu Allah Maɗaukakin sarki yana da buƙatar a tsaya tsakiya ne, kar a karkace dama, kar a karkace hagu. Saboda wannan al'umma al'umma ce da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kazalika ja'alnakum ummatan wasata. Da haka in ka fassara kalmar wasat da ma'anan tsakiya, wannan al'ummar ana so ta tsaya tsakiya, kar ta karkace dama, kar ta karkace hagu. Shi yasa zaka ga a wajen kyauta Allah ta'ala ya hana, ya ce wala taj'al yadaka magalulatan ila unkika wala tabsutha kullal basti fataqa'uda maluman mahsura. A wajen ciyar da iyalai sai ya ce wallazina idan anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kana baina zalika qawama, tsakanin wannan da wannan ainihin wato ake ɗaya. To wannan shine abu na farko, imamun adil, shugaban da ya shugabanci al'umma ya zama musu inuwa a duniya ta yadda duk wanda ya ɗibo zafi da ya zo ƙarƙashinta in yi shiga sai da cewa ya samu sanyi ya sarara a ciki. Shi yasa za mu ga Allah subhanahu wata'ala ya haikaito mana annabawa guda biyu a Ƙur'ani wanda ya ba su mulki sannan ya ba su annabta. Ka ɗauki Annabi Sulaimanu a matsayin misali na farko da Allah ta'ala ya ce wa laqad atina Dawuda wa Sulaimana ilman. Mun ba Annabi Dawuda da kuma ainihin wato ɗansa Annabi Sulaimana ilimi. Wa ƙala su guda biyun suka ce alhamdulillahi alladhi faddalana ala kathirin min ibadihi almu'min. Godiya ta tabbata ga Allah da ya fifita mu akan bayinsa da yawa ya ba mu ilimi. Allah sai ya ce wa warisa Sulaimanu Dawud. Dan Annabi Sulaimanu ya gaji baban shi gado na annabta. Wa qala sai ce ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ullimna mantiqat tayr. An sanar da mu maganar tsuntsaye, sannan wa utina min kulli shay'in, an ba mu duk wani abu da mulki ke buƙatar a ba dan adam. Amma fa duk da wannan ba dabaran mu ba ne, ba wayan mu ba ne, inna hada lahu al-fadl mubin, wannan wata falala ce mabayyaniya daga gurin Allah. Idan Annabi Sulaiman zai yi tafiya, Allah sai ya ce wa hushira, akan tara li Sulaiman junuduhu, rundunar min al-jinn, akwai aljanu, wal insi, akwai mutane, wa tsairi, akwai tsuntsaye, fahum yuzun, su ne irin rakiyar da idan zai yi tafiya su suke bashi ainihin wato kariya. Wata rana ya tashi zai yi tafiya, Allah ta'ala ya ce hatta idza atau ala wadin namli, sai da ya kusa zuwa gidan wata tururuwa yana tafiya a ƙasa. Tururuwa ta ji labari, ta ji alamar cewa ga Annabi Sulaiman yana zuwa. Qalatin namlu, sai tururuwa ta tattara jama'arta ta ce ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum, kowa ya shiga gidan shi. La yahtimannakum Sulaimana wa junuduhu, la yahtimannakum Sulaimanu, kada Annabi Sulaimanu zai tattaka ku da shi da rundunarsa, alhalin lokacin bai ma san cewa ya tattaka ku ba. Wannan maganar da tururuwa ta yi tana yin ta carab, sai Allah ta'ala ya ɗauko maganar sai kunnen Annabi Sulaimanu. Da ya kawo ta fatabassama, sai Annabi Sulaimanu ya murmushi dahikan min qaula, yana mai dariya saboda maganar da tururuwa ta, tunda dama ya ce an sanar da mu maganan komai. Kaga ba alfahari ma.
Ya ce ai ni ne mai takalmin ƙarfi, duk wanda na taka ya taku, wanda muke so a yi da shi a yi da shi, wanda ba ma so a yi da shi ba za a yi da shi ba. In muka ce muna so mutum ya ɗaga ya ɗaga, wanda muke so ya kare sai ya kare. A'a, Annabi Sulaiman wa qala, sai ya ce rabbi awzi'ni, Allah ka karfafe ni, an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, in gode maka akan wannan ni'imar da kai mu. Ta wace hanya? Shine wa an a'mala salihan tardahu, in aikata aiki wanda zaka yadda da shi. Kenan kullum a muƙabilin ni'ima a ɓangaren masu mulki, idan suna so Allah subhanahu wata'ala ya dafa ya sa hannu a ciki, yayin da suka yadda cewa harkar mulki ba ƙarfinsu ba ne, ba dabararsu ba ne, yana hannun Allah, to aiki mai kyau za su yi a matsayin godiya ga Allah, sai Allah ya sa hannu a ciki. Amma da zaran suka zo suka kama hanya ta saɓan Allah gadangadan ta fasikanci, to Allah sai ya zara hannun shi a ciki, sai ya barsa da dabara. Kuma dama la haula wala quwwata illa billah, ba wani wanda yake da dabara ko ƙarfi in ba Allah subhanahu wata'ala ba. Dan haka Annabi Sulaiman kaga cewa ya rabbi awsi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa an a'mala salihan tardahu, wanda zan aikata aiki mai kyau wanda zaka yarda da shi. Sannan wa adkhilni bi rahmatika fi ibadika salihin, Allah ina roƙonka ka shigar da ni cikin bayinka na kirki. Da haka shi yasa suka ce al-abdus salihu, shi bawa na kirki shine huwal Abdul mustaqim ala ta'atillah, bawan da ya tsayi wajen tsare abin da Allah madaukakin sarki ya dora masa ya tsare tsakanin shi da shi, sannan ya tsaye gurin tsare haƙoƙin bayan Allah ‘yan uwansa, wannan shine al-abdus salihu. Shi yasa zaka ga daga cikin adalci da bai ga alhuda huda ba ya ce mali la ara alhuda huda am kana min al-ga'ib. Me yasa ban gan shi ba? La u'adibannahu azaban shadidan, sai na masa azaba mai tsanani, ko in yanka shi ko ya zo min da dalilin da yasa na neme shi ban gan shi ba. Da alhuda huda ya dawo fa maka ta gaira ba'idin, ya zauna kusa da Annabi Sulaiman ya ce masa ahattu bima lam tuhitu bi, yanzu na san abin da baka sani ba, na je garin Saba na samo labari gashi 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 gashi. Kaga duk sai da ya gama ba Annabi Sulaiman labari sai ya ce masa sanan zu zan duba an gani. Yana daga cikin adalci da ake so masu mulki, ta yadda wani zai zo ya kawo tsegumi cewa na ya ce maka kaza ya kaza, ka ce masa sanan zo zan bincika an gani, kai da ka kawo labarin a sadaqata am kunta min al-kadhib, ƙarya ka faɗa ko gaskiya kake. To yanzu Allah ya jarraba mafi yawancin masu mulki, wanda duk ya fi zama munafiki dan tsegumi, to shi aka fi janyo shi kusa. Zaka ga duk wanda zai zo ya faɗa ma gaskiya, dama ai ba abin da zai maka daɗi zai faɗa maka ba, abin da zai cece ka shi zai faɗa maka. Su kuma irin waɗannan sun yi ƙaranci, sai dai wanda za su zuga mutum kawai su kai shi su ainihin wato baro. To in ka kalli yanayin salo da yadda Annabi Suleiman ya gudanar da mulki, mulki ne wanda yake cike da ainihin wato adalci. Haka mahaifinsa Annabi Dawud yana daga cikin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya masa ishara a matsayinsa na mai mulki. Yayin duk da rikici ya kaure tsakanin wasu mutane guda biyu, idan ka saurari ɗaya to ya kamata ka saurari ɗaya. Shi yasa zaka ga a babin zartar da hukunci a kotu, idan alkali wani ya fusata shi, aka hana shi yayi shari'a, domin a lokacin da wahala yin adalci ga wanda ya fusata shi. Allah ta'ala ya ba mu labari cewa hal ataka naba'ul khasmi, labarin masu husuma ya zo maka, ittasawwarul mihrab, lokacin da suka tsallaka katangar gidan Annabi Dawud da suka same shi a inda ya keɓance yana bauta ma Allah. Izdakalu ala Dawud fa faza aminu. Sun shigo lokacin da Annabi Dawud bai yi tsammanin mutane za su shigo ma. Sai ya firgita. Qalu, da suka gane Annabi Dawud ya firgita, suka ce masa la takaf, kada ka ji tsoro. Khasmani baga ba'duna ala ba'd. Masu husuma ne guda biyu, ɗaya cuci ɗaya. Fa hakum bainana bil haqqi. Muna so kai mana hukunci da gaskiya ne. Kenan yana daga cikin adalci ya zamanto masu hukunci suna hukunci da gaskiya. Wala tushdid, kuma kada ka tsananta mana, wahadina ila sawa'is sirat, ka shiryar da mu zuwa ga hanya madaidaiciya. Ɗaya sai ya fara bayani ya ce inna hadha akhi lahu 99 na'aja. Wannan dan uwan nawa yana da tinkiya guda 99 ko akuya. Waliya na'ajatun wahida, ne kuma ina da ƙwaya ɗaya. Faqala akfilniha, sai ce sai na bashi ita.
Sannan wa azzani fil khitab, kuma ya gallabe ni, ya buwaye ni a wajen magana.
Na'am.
Yana faɗar wannan sai hankalin Annabi Dawud ya tashi. Ya ga wannan wani rashin imani ne, shi yana da tinkiya ko akuya ƙwaya ɗaya, wannan yana da 99.
Na'am.
Maimakon ya ɗibo guda tara ya ba mai ɗayan su zama 10, tunda nashi sun fi yawa, ya ce a tafo ma sai dai ya bashi ƙwaya ɗayan ya haɗa da nashi guda 100.
Tunda nashi sun fi yawa. Na'am. Na'am.
Ba tare da ya ji na ɗayan ba kawai sai ya ce masa laqad zalamaka bi su'alina ajatika ila ni. Ya zalunce ka ta hanyar takura maka sai ka ɗauki akuyar ka guda ɗaya ka bashi ya haɗa da nashi 99. Sai ya ce wa inna kasiran min al-khulata'i, da yawa daga cikin mutane da mu'amala take haɗa su, to sashi yakan zalunci sashi, illal ladina amanu wa amilus salihati wa qalilun ma hum. To a wannan lokacin Allah sai ya ce wa danna Dawudu annama fatannahu. Annabi Dawud ya tabbatar yanzu abin da ya faru jarraba shi Allah madaukakin sarki ya ainihin wato ya masa.
Na'am.
Da haka yana daga cikin abin da ake so tsakanin masu mulki, duk yadda wani abu ya kaure tsakanin wani da wani, to idan an ji na ɗaya akwai wajibcin a ji na ɗaya. Sannan ƙa'idar da Allah Maɗaukakin sarki ya sa cewa idza qultum fa'adilu, ko magana za a yi sai an yi adalci.
Na'am.
Sannan ƙin mutum bai sa yana da gaskiya, dan ka san in kana shugaba wata rigima ta iya tasowa, ka ga mutumin da yake tare da kai shine bai da gaskiya, ko mutumin da bai tare da kai shi yake da gaskiya. To a nan ba tare ya ku zaka kalla ba, gaskiya zaka tabbatar tare ya ku ka kauda kai akanta.
Na'am.
Wannan shine adalcin da Allah madaukakin sarki yake so.
Na'am.
Karkashin wannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi magana ya ce Allahumma ya Allah, duk mutumin da ka dora masa wani abu na shugabancin al'ummata ya takura musu, ya gallaza musu, ya saka su cikin wahala, to Allah ka gallaza mai, ka takura mai, shi ma ka saka shi cikin wahala.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Haka wannan shine kaso na farko, imamun adil. Da mu takaita saboda lokaci.
Na'am.
Na biyu sai shabun, saurayin da na sha'afi ibadatullahi subhanahu wata'ala, ya taso tun yana matashi saurayi yake riƙe da addinin Allah har ya koma zuwa ga Allah.
Na'am.
Malam Abraman, bincike ya tabbatar na malamai sun tabbatar da cewa rayuwar ɗan adam babu lokacin da take da hatsari irin shekaru na samartaka.
Na'am.
Daga shekara 18 zuwa shekara 40, duk wani ƙarfi da mutum yake da shi na saɓon Allah a ɗan wannan datsin.
Na'am.
Shi yasa Imamu Shafi'i yake wata magana cewa mun fata hutta alima waqta shababi, wanda ya kuskura bai koyi karatu ba a lokacinsa na samartaka. Mutum ne daga shekara 18 ya kai shekara 40 bai koyi alifin ba'un ba. Sai bayan shekara 40 ne yake tunanin zai fara koyon alifin ba'un.
Na'am.
Ko mutum ne bai yi jami'a ba, sai bayan shekara 40 ya fara koyon alphabet ABCD, kuma a lokacin yake tunanin zai jami'a.
Na'am.
Da haka shi yasa ya ce da ka gan shi kai masa kabbara guda huɗu, to matacce ne yake tafiya a bayan ƙasa, kawai lokaci ake jira ya ƙarasa.
Subhanallah.
Shi yasa Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa yake cewa alkhairu kulluhu fi shabab. Alheri a rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya yana cikin shekaru na samartaka ne.
Na'am.
Bayan da ya faɗi wannan sai ya ja faɗin Allah Maɗaukakin sarki a cikin suratu Maryam da ya ce ya Yahaya khudul kitaba bi quwwa. Ka riƙe littafi da ƙarfi, sai ya ce wa atainahu hukma wa atainahu al-hukma sabiya. Mun ba annabi Yahaya hukunci annabci tun yana yaro ɗan ƙarami. Sannan Annabi Ibrahim haka ya faɗa cewa Allah ta'ala ya ce qalu sami'ina fatan, mun ji wani yaro saurayi. Sannan ga kissa ta Ashabul Kahfi da Allah madaukakin sarki ya kawo da zai ba annabi labari, sai da ya ce masa am hasibta anna Ashabal Kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaba.
Na'am.
Kaga sai da ya ce nahnu naqussu alayka naba'ahum bil haqq, sai ce innahum fityatun, wasu irin samari ne, amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Amfani da lokacin da suka yi da shi na samartaka suka tashi suka bauta ma Allah a lokacin da ya zamanto mafi yawancin samarin sun bijire sun ƙi bauta ma Allah. Allah ya faɗi irin abin da suka yi izqamu lokacin da suka miƙe cikin al'umma su faƙalu suka ce rabbuna rabbus samawati wal ardi lan nad'u min dunihi ilaha. Ubangijinmu shine wanda ya kaƙe sama da ƙasa daga babu, ba yadda za a yi mu haɗa wani Allah da Allah wajen bauta. Laqad qulna idan shatata, in ko muka yi haka mun kirkiri ƙarya.
Wannan yasa sanda aka kawo musu farmaki za a kashe su, Allah ta'ala ya tashe su, suka je suka zauna a kogo, sai da suka yi shekara 309 suna bacci. Walabisu fi kafihim 300 sinina wasdadu tisa. Kuma a shekara 309 nan ba wai sun tsufa ba ne, suna nan a samarin su yadda suke Allah ya bar su. Sannan ba su ba ma, hatta karansu sai da ya ci albarkarsu. Allah ya faɗi cewa kalbuhum basidun zira'ihi bil wasi law talata alaihim lawallaita minhum firaran wala mulita minhum ru'ba. To shi yasa zaka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wancan hadisin ya faɗi cewa la tazulu qadama abdin, bawa idan ya tsaya gaban Allah kafarsa ba za ta matsa nan da can ba. Daga cikin abin da za a masa tambaya sai an tambaye shi an shababihi fi ma abla, lokacin da kake saurayi matashi a ina ƙarfin ya ƙare. Da haka wajibi ne akan dukkan wani mutum da Allah ya ara masa dama ta shi saurayi ne, to kowa ya duba ya gani yanzu a ina ƙarfinsa yake tafiya. Dan bangan siyasa ne kai wanda zaka tashi ka yi ƙoƙari dan duniyar wani ta gyaru, kai kuma ka ɓata taka duniyar da taka lahira, ka zo ka ce wani sai yayi kuma shi in yi kai ba abin da kai, kana nan kana ci gaba da zama. To wannan ya kamata saura samari su ci gaba da dudduba irin waɗannan ainihin wato al'amura ɗin. Shi yasa Hatimul Asammu ya faɗa yake cewa daga cikin abubuwa guda huɗu wanda mutum bai sanin suna da kima sai abu huɗu ya same shi. Yace qadaru shababi, samartaka kimarta da darajar ta ba wanda ke sanin illa shiyo sai wanda tsufa ya zo masa. Duk wanda yake matashi ne yanzu da shekaru na yarinta a jikin shi ba zai san wallahi samartaka ni'ima ba ce sai tsufa ya same shi. Sannan zai gane cewa lallai samartaka fa a lokacin da yake matashi shabun, wato ni'ima ce Allah subhanahu wata'ala ya masa a wannan matakin. Don haka shi yasa zaka ga da makiya Allah suka gane wannan yanayin yana da tsada ƙwarar gasken gaske, sai aka yi ƙoƙarin shagaltar da dukkan wanda suke samari ne su sauka daga kan wannan layin su koma wani abu su ƙarar da shi daga can, daga baya mutum ya dawo a lokacin da in ba sa'a ba dawowar ba zai masa ainihin wato amfani ba. To dukkan saurayin da ya haƙura ya riƙe addinin Allah a lokacin da saɓan Allah yake da daɗi ya haƙura, to ranar alƙiyama sai a ɗauko shi sai a kai shi wannan inuwa a ajiye shi, a ce ka ainihin wato zauna a wannan gurin. Shi yasa zaka ga bonus da fansho da garatuti da ake bayarwa, ai daga addinin musulunci suka koya. Allah ta'ala ne ya faɗi cewa laqad khalaqanil insana, mu ne muka halicci ɗan adam fi ahsani taqwim, a cikin mafi kyawun sifa. Ba lokacin da ɗan adam yake zama mafi kyawun sifa kuwa irin lokacin da yake cikin shekarunsa na samartaka. Daga baya Allah sai ya ce summa radadnahu, sannan sai mu dawo da shi sai ya zama asfala safilina, wato kaskantacce rayuwar da ya baro a farko ya koma mata. Sai ce illal ladina amanu, amma fa banda wanda suka yi imani wa amilus salihati suka aikata aiki mai kyau. Da haka Abdullahi dan Abbas ya ce waɗanda suke falahum ajrun ghairu mamnun, suna da ladar da ba zai yanke ba, su ne wanda suke tun suna matasa suke riƙe da addinin Allah har tsufa ya zo musu. Da haka dukkan wani matashi da misali irin dattinan da zaka gansu sun yi farin gemu tun suna samari aka tashi ake ta gwagwarmayar addini da sunna da su, yanzu shekaru ya ja shekarun da ba za su iya abin da suke yi ba a nan. To ko suna zaune ko ba su yi aikin ba, Allah subhanahu wata'ala sai ya ci gaba da ba su lada ƙarƙashin wancan na illal ladina amanu wa amilus salihati falahum ajrun ghairu mamnun. Allah ka ji kan malam Lawan Abubakar da yake faɗa cewa duk inda kaga tsohon banza to asalinsa yaron banza ne. Da haka duk wanda bai so ya zama tsohon banza nan gaba, to tun yana matashi yanzu kare zama matashin banza, ya karar da rayuwarsa inda bata dace ba, in Allah ya ba zai zama tsohon banza ba. Wannan shine ainihin wato kaso na biyu, shine shabun na sha'afi ibadatillahi subhanahu wata'ala. Sannan abu na uku shine wa rajulun, akwai mutumin da qalbuhu mu'allaqun bil masajid, zuciyarsa ya zamanto tana rataye da san masallaci. Da haka suka ce qalbuhu mu'allaqun bil masajid, na farko san masallacin ɗaya kenan, na biyu yana daga ciki shine tara ta da masallaci, Zaka ga kullun jiran yake ya ji me ake a masallaci na alheri ya ji.
Na'am.
Jiran yake da an kira sallah ya ji. Da haka har suke wani karin magana cewa duk mutumin da yake da imani, masallaci a gurinsa, in dai mumini ne, kalma'i ne, kasamaku filma'i, kaman kifi ne a cikin ruwa. Kaga ga daga lokacin da ka raba kifi da ruwa, ai ba rayuwa.
Na'am.
Suka ce munafiki ko alakarsa da masallaci yadda ka san tsuntsu ne a cikin tarko.
Subhanallah.
Kaga tsuntsu a cikin tarko ko duk sanda ya samu hanya warewa zai. To Allah subhanahu wata'ala ya ambaci masallaci a Qur'ani da masallatai a ayoyi masu da yawa wanda ba lokaci da za a kawo su nan. Amma ɗaya daga ciki, masallaci saboda muhimmancinsa, mun san cewa idafar da Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa annal masajida lillahi, masallatai ɗakuna ne na Allah, wannan idafa ce littashiri.
Na'am.
Dukkan abin da ke duniya ai na Allah ne, amma ɗaukar masallaci da ya ce nashi ne, wannan ya bambanta masallaci da gidan kowa a duniya.
Na'am.
Ɗaya kenan.
Na'am.
Sabo abu na biyu, muhimmancin masallaci ne yasa sanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tafi garin Madina, bai fara gina ma kansa gida ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Farkon abin da ya fara shine ya gina masallaci.
Allahu akbar.
Shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara yi wajen gina masallaci.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa da munafikai suka gina wani masallaci na raba kan mutane, suka gayyaci annabi zai buɗe masallacin.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana dawowa daga Tabuka, Allah ya masa wahayi ya ce kare je. Yace walladina takazu masjidan diraran wa kufran, wanda suka riki masallaci na cutarwa ga kafirci, wa tafriqan bainal mu'minin, dan raba tsakanin masu imani, wa irsadan liman haraba Allah wa rasulahu, kuma gurin ya zama gurin tattali ne dan yakar Allah da annabi.
Na'am.
Wala yahlifunna in aradna illa alhusna wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Sai Allah ya ce wa annabi la taqum fihi abadan, har abada kar ka je wannan masallacin.
Na'am.
La masjidin ussisa, masallacin da aka ɗora foundation ɗinsa, min awwal yawmin, tun daga ran da za a fara ginin sa, a haƙƙu an taquma fihi, shi yafi cancanta ka je ka tsaya a cikin sa, saboda fihi, a cikin wannan masallacin akwai rijalun yuhibbuna an yatatahharu, wasu mazaje da suke so su tsarkaka, wallahu yuhibbul mutahhirin.
Na'am.
Allah madaukakin sarki kuma yana son mutane masu tsarki. Da haka masallaci, Malam Abraman, a zamanin Annabi headquarter ce ta al'umman musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Abubuwa da dama yi ake yi a masallaci.
Na'am.
Amma yanzu dalilai da dama sun sa zaka ga masallaci kai wani alakarsa da masallaci sai dai a je a yi sallah.
Na'am.
Shi yasa a zamanin Annabi zaka ga akwai Ahlus sufa wanda Abu Hurairah shi ke shugabantar su, sama da mutum 70 da suka zo ba su da inda suke kwana sai a masallaci. A kansa Allah ya saukar da lil fuqara alladhina usiru fi sabilillahi la yastati'una daraban fil ardi.
Allah.
Da haka masallaci headquarter ce ta al'ummar musulmi, a nan ake kullawa, a nan ake ainihin wato kwancewa. Saboda haka masallaci yana da matuƙar muhimmanci. To shi yasa idan aka gina masallaci yana buƙatar abu biyu.
Na'am. Na'am.
In an yi gini na ido, wannan an raya shi rayawa hissi, to yana buƙatar kuma sai an raya shi rayawa ma'anawi, shine ta hanyar kuma a raya shi da karatu da karantarwa a masallacin.
Na'am. Ba ajiye ginin haka nan kurin ba.
Ba ajiye ginin haka kawai ba.
Na'am.
Wani gurin ma an ka haɗa da fitinannin 'yan kwamitin masallaci, ko nafila ba za su bari abin an gama, wani zai zo da garkame man kwaɗo ya tsaya yana jiran kai ka fito fa shi zai kulle ainihin wato masallacin. Da haka masallaci yana buƙatar wannan. Shi yasa kada Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidillahi an yi zukar fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Ba mafi zalunci a duniya wanda ya hana ambaci Allah a masallaci ɗakin Allah, sannan yayi ɗawainiya wajen rushe masallaci.
Na'am.
Rushe masallaci kuma abu biyu ne. Akwai rushewa hissi, a ganka ka ɗauko bundoza gagga ka ture ginin, wannan rushewa ce da ido ke gani.
Na'am. Na'am.
Sannan rushewa ma'anawi shine a gina masallaci, duk wani abu da ya shafi karatu da karantarwa ba a yi a masallaci, to wannan rushewa ce ainihin wato ma'anawi. To don haka duk mutumin da ya zamanto ya lizumci masallaci, jiran yake a sa karatu ya tafi, lokacin sallah ya tafi, an mai da masallaci ya zama hidikwata, zukatan mutane na da alaka da shi ko da yaushe.
Na'am.
To duk wanda ya zamanto shine wannan, to yana daga cikin nau'ika mutane guda uku.
Na'am.
Na huɗu sai wa rajulani, mutane guda biyu ta habba fillahi, Suka yi soyayya dan Allah kuma dan neman yarda Allah. Ijtama'a alaihi, idan sun haɗu suna ƙaunar juna dan Allah ne, sannan waftaraqa alaihi, kuma suka rabu dan Allah. Dan haka Ibnu Hajar ya faɗi cewa waftaraqa alaihi shine har sai da mutuwa ta raba su suna ƙaunar junansu dan Allah. Ba kamar yadda yanzu mafi yawancin mutane ke gina harkar soyayya su ba. Kamar yadda Allah ya ce minhum man yalmizuka fi sadaqati fa in u'tu minha radu wa in lam yu'tu idahum yasqatun. In ka ba mutane su yadda da kai, in ka hana su su yi fushi da kai. Da haka annabi ya faɗa ya ce man ahabba lillahi, duk mutumin da ya so dan Allah, wa a'ata lillahi, ya ɗauka ya bayar dan Allah, sannan ya hana dan Allah, sai ya ce faqadis takmala imanahu, wannan mutumin imaninsa ya cika. Ɗaya daga cikin misali da za a baka, shi yasa suka ce ta habba a nan an kawo shi da siga ta mubalaga don ya nuna sun kai makura da shi mai so da wanda ake so duk suna ƙaunar juna ne don Allah. Yadda rayuwa ta zama labaran abin ya zama barikinka, aljihunka, iya kuɗinka, iya shagalinka.
Haka makalla mutum zai gane cewa mutum yana son shi don Allah.
Shine akwai dalilai da dama. Yanzu ka ɗauki irin soyayyar da Ansaru da Muhajir suka yi. Ayan ka gaba dan kana karanta a Qur'ani ko a Bukhari da Muslim ba, ai zaka ce a duniyar mutane wannan ba zai yi ba. Kuma ya yi. Har Allah madaukakin sarki ya hikaito wannan a Qur'ani ya ce wallazina tabawwa'ud dara, wanda suka ɗauki gidajensu suka zaunar da wanda yuhibbuna man hajara ilayhi. Kaga yuhibbuna, suna son man hajara ilayhi, duk wanda ya baro wani gari ya taso ya zo garin su saboda addinin Allah. Yana daga cikin abin da zai sa ka gane mutum ƙaunarka yake dan Allah, ya zamanto harkar duniya ba ta sa ku rikici da shi. Amma yanzu ka kalle yanayin yadda mutane ke in ka ga ana ta da jijiyar wuya, ana jin ido da koren ido, to harka ce ta duniya.
To haka makalla idan mutum yana son mutum don Allah, zai gaya masa ne ko
Ya tabbata, hadisi ya tabbata, annabi ya ce in kana son mutum ka faɗa mai dan Allah, shi kuma yamman maka da amsa cewa Allahn da kake so na saboda shi, ni ma ina son ka saboda ainihin wato shi. Yasa kaga soyayya tsakanin muhajir da ansar har sai da ta kai Allah madaukakin sarki ya hikaito wannan a Qur'ani, ya ce daga wannan yuhibbuna man hajar ilaihim wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu wa yu'thiruna ala anfusihim. Daga mataki na farko da suka fara na mahabba suka wuce suka tafi mataki na al'isaru, har ya zamanto suna fifita ɗan uwansu musulmi akan buƙata ta duniya. Duk hadisai sun tabbata a Bukhari da Muslim da wasu gurare yadda Balarabe ke da tsananin kishin matarsa, amma zai ce wa Ansaru, Ansaru zai ce muhajir, ga mata nan guda biyu, ka kalli wacce kake so in saka ka aura. Ya raba dukiyarsa guda biyu, ya ce zan ɗauki rabi, ka ɗauki rabi. Ya ce dukiyarka Allah ya mata albarka, ka nuna min kasuwa. Kaga su suna da sadaukarwa, su kuma suna da ƙana'a. Amma yanzu ka ce za ka raba kuɗinka guda biyu ka ba mutane rabi, to ai rabin ma sai sun karɓe, sai ka dawo ka yi zuru ka zira wa ido. Shi yasa hadisi ya tabbata a Bukhari, wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi kitabut tafsir ƙarƙashin faɗin Allah ta'ala wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana karatu, sai ga wani mutum ya zo ya ce wa annabi, na shiga cikin wahala, ni matafi ne, bani da abin da zan ci, ka taimake ni. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai ya shiga gida, sai ya fito. Da ya fito daga gidan ba komai, dan an je garin Madina ba kuɗi. Haka Allah ya kira sai ya ce musu lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyari. Sai annabi a majalisi ya ce wa zai karɓi baƙuncin baƙon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Sai wani mutum ya miƙe, Ansaru, ya ce ni. Sai ya tafi da shi gida. Ya ce mata matarsa wannan baƙon annabi ne, kuma baƙon annabi ba zai ji kunya ba. Sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ba abin da za a bayar sai abincin yara. Ya ce ki san yadda za ki sa yaran bacci. Aka ɗauko abinci, ya ce mata ki kaman kina gyara fitila ki kashi. Ni kuma in ce masa bismillah mu ci gaba da fira, tunda duhu ne, tsammanin ina cin abincin ne, sai ya cinye abincin. Don haka ya zamanto Da aka yi wannan, da ya taso gari ya waye ya dimfaro manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah yake ce masa, Ubangiji subhanahu wata'ala yayi mamakin abin da kai jiya. Sai Allah ya saukar da wayu siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Da haka alaman cewa al'umma sashi na ƙaunar sashi dan Allah, ya zamanto ba sa rigima da gaba akan harka ta duniya. Amma duk lokacin da kaga an karta layi ana rigima da rikici akan harkar duniya kuma da da'awar ni ina son wane, wane yana so na, wannan ƙarya ne, ba alama ba ne na cewa wannan soyayyar an gina ta ne dan wa? Dan Allah subhanahu wata'ala. To wannan shine kaso na huɗu, mutanen da suka haɗu suka so juna dan Allah, suka haɗu dan Allah, kuma suka rabu dan Allah, kuma ya zamanto addinin Allah ne ya haɗa su.
To akramakallahu. To tambayar da nake so ne akramakallahu, me bambanci da ke tsakanin, ko akwai bambanci tsakanin ita irin wannan soyayya ta Allah kuma don Allah da kuma abin da matar da mutum yake so ya aura ko namijin da mace take so ta aura?
Eh, wancan so ne na ɗabi'a.
Na'am.
Akwai so na ɗabi'a wanda Allah ya jibilla ya halicci ɗan adam akan wannan.
Na'am. Na'am.
A ɗabi'ance zaka ga musulmi ɗa yana son ubansa, uba yana son ɗansa, ko da ko suna da bambancin addini. Wannan so ne nawa?
Ɗabi'a.
Na ɗabi'a. Shi yasa kaga saboda so na ɗabi'a akwai bambanci da so na addini. Shi yasa kaga sai aka yadda cewa wanda ba musulmi ba ko musulmi zai iya auro wacce take ainihin wato ba musulmi ba. Wannan a ɗabi'ance Allah ya halicci ɗan adam zai so ɗan shi, uba kuma zai so wa? Zai so ɗan shi, ɗa kuma zai so uban shi. Wannan so ne na ainihin wato na ɗabi'a.
Na'am.
Shi yasa kaga malamai suka ainihin wato haɗa guda biyu, cewa idan mutum yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama so na ɗabi'a, to dole sai ya haɗa da kuma so na shari'a.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Saboda quantity ko quality da Allah ya yi ma annabi wajen zubin shi, ba wani mahaluki a duniya da zai ga annabi bai ji yana son shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shi yasa Alfazazi yake cewa uhibbu rasulallahi hizban, wato ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shauƙan wa hizbatan. Shauƙan saboda begi a ɗabi'ance zaka ga ya kamata a so annabi. Sannan ina son annabi so na kuma neman lada a gurin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Saboda duk wani mutum da ake son sa a duniya zaka ga akwai dalilin da yasa ake son sa. Wani yana da gaskiya ne, wani ya iya magana ne, wani yana da ilimi ne, wani kyakkyawa ne, wani yana da haƙuri ne, wani yana da kyauta ne. Wannan dalilai ne da ke sa ka ga wani lokaci wane yana son wane ko da ko suna da bambancin addini. To duk ko wani quality da ke sa a so wane saboda shi, idan ka ɗauki mutanen duniya gabaki ɗaya nasu akwai naƙasu, amma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cika.
Na'am. Alaihi salatu wassalam. Na'am.
To shi yasa saboda Allah ya san irin dirin da ya masa da irin zubin da ya masa, a ɗabi'ance in ka ga annabi za ka ji wannan mutumin ya kamata a so shi. Dan duk wata ɗabi'a ƙwaya ɗaya da mutum yake da ita da ake son shi, to yana da ita. To in kana son shi a ɗabi'ance, to sai kuma ka kama abin da ya zo da shi na wahayi daga gurin Allah, sai ka riƙe, sai wancan san na ɗabi'a sai maka amfani, tunda ka riƙe abin da annabin ya zo da shi daga gurin Allah subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Na'am.
Wannan shine.
Na'am.
Na haka nau'i na huɗu, wannan shine wa rajulani tahabba fillahi ijtama'a alaihi wa tafarraqa alaihi. Sannan na biyar bayan ainihin wato wannan shine wa rajulun, da kuma mutumin da atu imar'atu, wata mata ta kira shi, zatu mansabin, ma'abuciyar matsayi, wa jamalin da kuma kyau. Akwai ruwayar da ta zo wa rajulun da atu imar'atin zatu husnin, ma'abuciyar ainihin wato banƙayi, wa jamalin da kuma kyau. Akwai ruwayar da ta zo wa rajulun da atu imar'atin zatu hasabin, ma'abuciyar ainihin wato dangantaka, ‘yar babban gida ce, wa jamalin da kuma ainihin wato kyau. Dan haka suka ce da atu ɗin nan ta kira shi zuwa ga ainihin wato zina. Suka keɓanta a wani guri wanda daga ita sai shi, yana da kuma duk damar da zai afka mata. Amma faƙali sai ce inni akhafullah, ina jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ba zan iya ba. Kamar yadda ya faru da ainihin wato Annabi Yusuf.
Na'am.
Kaga Allah cewa ai wa gallaqatil abwaba, wannan matar ta kukkulle kofofi. Kaga wa gallaqat, ba ƙofa ɗaya ba.
Na'am.
Wa qala, tace masa haita laka, gari ka, na riga na gama shi.
Na'am.
Annabi Yusuf ya ce mata ma'azallah, ina neman Allah ya tsare, saboda innahu rabbi, shi wannan mai gidan nawa a hasana masuwa, ya kyautata masauki na, ya ɗauko ni a matsayin bawa, ya siye ni, ya yanta ni, kuma in zo in aikata haka akan matarsa, innahu la yuflihu zalimun.
Na'am. Na'am.
Wannan zalunci ne, kuma duk mutumin da ya shi ba zai samu babban rabo.
Na'am.
Allah sai ya ce wa laqad hammat bihi, ita ta riga ta yanke a zuciyarta tana so ta kowane hali sai Annabi Yusuf ya yi zina da ita. Wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi. Da haka ba tafsiri ba ne, amma in wata rana ka da nake ce ma ɗalibai, in an samu lokaci, zaka ga ana maganganu da yawa a cikin tafsirai, wasu ma su nassaba abin da bai kamata a jingina zuwa ga annabin Allah ba. Da haka suka ce wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, saboda ganin hujja daga gurin Allah da shi Annabi Yusuf yayi, ya mayi hammu na cewa zai zina da ita ba bai ba.
Na'am.
Ya mayi saboda wa hamma biha laula an ra'a burhana rabbi, to saboda ganin hujja daga gurin ubangijin shi ya mayi hammu cewa zai yi zina da ita shi bai ba. Kuma dalilai da dama suna nuna haka ƙarƙashin wannan ayar, cewa kamar yadda wasu ke cewa hamma biha.
Ba kamar da ake cewa shi ma ya karkata zuwa
Ya kar ka a ina? In mutum yana son ƙarin bayani ya ɗauki tafsirin Fakhruddin Razi, Mafatihul Ghaib, da kuma tafsirin Adwa'ul Bayan na babban malami Sheikh Shanqiti, zai ga yayi bayani gamsashi. Saboda dalili na farko, laula an ra'a burhana rabbi, Allah ya ce kazalika, kamar haka ne muka aikata, linusrifa. Da haka wannan lamu ce littauhid wal mubalaga, sannan lamu ce ta ta'aliliya, dan mu karkatar, dan mu juya linusrifa anhu, daga barin shi Annabi Yusuf asu. Da haka malamai suka ce abu na farko shine muqaddimatul jima, kaman sumbanta da mutum ya taba mace da hannu wanda zai kai zuwa ga zanen, shine asu abu na farko. Allah ya karkatar da wannan ga Annabi Yusuf. Wal fahsha, sannan ya karkatar da ita zinar da kanshi. Kaga shaida ta farko kenan daga wurin Allah. Kazalika linusrifa anhu su'a, muqaddimatul jima'in wal fasha, da kuma ita kanta zinar. Dalili na farko, Allah ya ce innahu, shi Annabi Yusuf, min ibadina al-mukhlasin, yana daga cikin bayanmu masu ikhlasi. Kuma shi ma shedan ai ya faɗa, ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasin, sai bayan ka masu ikhlasi. Wannan na san kan sun fi ƙarfi na, ba yadda zan yi da su. Da haka Annabi Yusuf yana daga ciki. Wannan shine akan dalilin cewa na farko, na biyu cewa Annabi Yusuf shi ma hamma biha. Sannan da Allah madaukakin sarki ya ce suka yi tsere, wastabaq albaba wa qaddar qamisahu min duburin, ta yaga masa riga ta baya. Wa alfa ya sayyida halad albab, suka samu mai gidan a ƙofar gida. Qala, sai ta ce ma jaza'u, menene sakamakon man arada bi ahlika su'an, wanda ya nufi mugun abu akan iyalanka? Sai ta sauro ta yanke hukunci, ta ce illa an yuzdana au azabun alim, ko a kai shi kurkuku ko a masa azaba mai tsanani. Kaga shida bayan Allah ya faɗa abu bi a can cewa linusrifa anhu su'a wal fasha. Allah nabi ya faɗi cewa innahu min ibadina al-mukhlasin. Shaida daga bakin Annabi Yusuf yake cewa hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni, ba ni ba ne na neme ta. Kenan kaga cewa hamma biha ba gaskiya ba ne, bata taso ba cewa wai annabi, har ma ka ji akwai tafsiran da ake cewa wai sai da ya cire wando ya ga wayewa. Duk wannan duk ya zan billahi magana ce da bai kamata a jingina ma annabin Allah ita ba. Hiya rawadatni an nafsi, ita ce shaida ta uku, ita ce ta neme ni da kanta. Sannan Allah shaida ta huɗu yake wa shahida shahidun min ahliha, mai shaida daga cikin mutanen ta ya zo ya ba da shaida, ya ce yadda za ku gane waye ya nemi wani, in kana qamisuhu qudda min qubuli, in kun ga riga Annabi Yusuf ya yage ta gaba, to fa sadaqat, wannan magana ta faɗa cewa shi yake neman ta da gaske ne, huwa min al-kadhibin, Annabi Yusuf ƙarya yake. Wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in ku ga rigar shi ta yage ta baya, to fa kadhabat, ƙarya take yi, wa huwa min as-sari'in. Falamma ra'a qamisahu, Lokacin da mai dinan ya duba kawai sai ga kudda min duburin riga Annabi Yusuf ta yage ta ba.
Na'am.
Kaga shaida ta huɗu kenan.
Mm.
Sannan shaida ta biyar, mai gidan ya ce qala innahu min kunna inna kunna azim. Sai ya ce Yusuf a'ari da an haza, kai haƙuri ka kauda kai akan wannan, ke kuma wastaghfiri li dhanbiki, ki nemi gafara akan zunubinki, innaki kuntu minal kha'in.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan shaida ta biyar cewa Annabi Yusuf ma hamma biha, bai hamma na cewa zai ainihin wato afka mata ba.
Na'am. Mm.
Sannan shaida daga bakinta ita wannan matan lokacin da wato labari ya watsa a cikin gari cewa matar yanka ya daɗe ya zaga abin da ya faru, kaza wa kaza wa kaza wa kaza.
Mm.
Falamma sami'at bi makrihinna arsalat ilayhinna wa atat lahunna muttaka'an, ta aika masa invitation, ta gayyato su, aka shishirya abinci. Wa qalat tukhruj alaihinna, tace Annabi Yusuf ya fito ya dan gitta. Falamma ra'aynahu, sanda suka gan shi, akbarnahu, suka girmama shi, suka dinga yanka hannuwansu saboda rudiya.
Mm.
Kulna, suka ce hashi lillahi, tsarki ya tabbata ga Allah, ma hadha basharan, wannan ba mala'ika ba mutum ba ne, in hadha illa malakun karim, face mala'ika ne, kuma mala'ikan ma mai karamci babba a cikin mala'iku.
Mm. Mm.
A wannan lokacin ai ta faɗa ta ce qalat fa zalikunna alladhi lumtunni fi, wannan shine abin da kuke zargi na akan shi.
Mm.
Walaqad, tace wallahi tabbas rawattuhu an nafsi, na neme shi da gaske yadda kuka ji labari, na neme shi ina so yi fasikanci da ni, amma fasta a sama, sai ya saba min.
Mm. Mm.
Kaga wannan duk dalili ne akan cewa ma hamma biya
Na'am.
fasta a sama. Kuma ta ce wala illam yaf'al ma amuruhu, in bai aikata abin da nake umarninsa akan shi ba, la yastunanna, wallahi sai ya tafi kurkuku, wala yakunan min as-sagiri, kuma sai ya zamanto daga cikin mutane kaskantattu.
Mm.
Kaga a can gaba ai Allah ya faɗi cewa qala al'ana hasasal haqqu, tace yanzu gaskiya ya bayyana, ana rawatuhu an nafsi, ni na neme.
Mm. Mm.
Wannan duk shaida ne akan cewa Annabi Yusuf bai ba.
Mm.
Daga ƙarshe kaga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah madaukakin sarki ya tabbatar da cewa Annabi Yusuf addu'a yi, ya ce rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilayhi, Allah gara in tafi kurkuku akan abin da suke kira na zuwa gare shi.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Wa in lam tasrifa anni kaidahunna, Allah in baka karkatar da ni akan wannan makircin da suke shirya ba, sai in yi kaza, sai in yi kaza, sai in yi kaza.
Mm. Mm.
To don mutumin da ya samu kansa a maukifi irin wannan na Annabi Yusuf, ya kalli girman Allah, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah zai ajiye shi a inuwan al'arshi ranar da babu wata inuwa sai ta Allah.
Mm.
Kaman hadisin in talaka salasatu nafarin mimman kana qablakum hatta awahumul mabitu, mutane guda uku da suka tashi za su yi tafiya suka shiga kogo, suna cikin bacci fangalalen dutse ya taso ya danne.
Mm. Mm.
Kaga ɗaya ya faɗi irin biyayyar da ya ma iyayen shi, ya ce Allah in dai na yi dan neman yadda ka ne ka yaye mana bala'in da muke cikin fita, dutsen ya fara yaye.
Na'am.
Na biyu kaga abin da ya ce, Allah akwai ƴar ɗan uwana, na kasance ina son ta fiye da yadda mazaje ke son mata. Ya ce na neme ta, na neme ta, na neme ta, ina so in yi fasikanci take. Ya ce hatta alammat bi hasanatun min sinin, sai da aka shiga fatara da talauci da babu wahala ta kai ta yanzu dole ta kawo kanta akan tana so in ɗauki kuɗi in ba ta dan in yi fasikanci da ita. Ya ce lokacin da na riga na shirya, falan ma ƙa'attu, lokacin da na zauna baina rijlaiha, tsakanin cinyoyinta, ita kuma ƙala sai ta ce ittaqillah, ka ji tsoron Allah, wala tafudda al-khatama illa bi haqqi, kar ka wato sa zobe in ba da haƙƙin shi ba, ni ba matarka bace, bai kamata a ce ta wannan hanyar ka san da ba. Yace sai na ji kuncin in afka mata a lokacin in yi amfani da ita, ya ce sai na ɗaga ta. Yace kuma kuɗin da na bata ban karɓa ba, sai na ƙyale mata. A irin wannan mawqifin ne Allah ta'ala yake cewa amma man khafa maqama rabbih, duk wanda yake jin tsoron tsayawa gaban Allah subhanahu wata'ala, to wa nahan nafsa anil hawa, sai ya hana zuciyarsa abin da take so, sannan zai zamanto fa innal jannata hiya al-ma'awa, aljanna ita ce za ta zamanto ainihin wato makomarsa. Malam Abraham, lokaci yana tafiya a gurguje.
Mm.
Wannan shine mutum na biyar kenan. Wa rajulun za'atu imra'atun zatu mansabin wa jamalin faqala inni akhafu Allah. Sannan mutum na shida shine wa rajulun, da mutumin da tasaddaqa bi sadaqati, yayi sadaka da abin sadaka, fa akhfaha, da zai yi sadakan sai ya ɓoye ta, hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, sai da ya zamanto hannunsa na dama, hannunsa na hagu bata san mai dama ta ɗauka ta bayar ba.
Da haka Imamun Nawawi yake faɗa cewa hatta la ta'lama shimaluhu ma tunfiqu yaminuhu, suka ce a babin ibada ta tadawu'i ta kuɗi, to idan mutum zai yi sadaka in dai ta nafila ce ya ɓoye.
Mm. Na'am.
Saboda Allah ya ce in tubudus sadaqati, idan za ku yi sadaka wacce ba ta zakka ba kuka bayyana da ita fa in mahiya madalla ba laifi, amma wa in tukfuha, da za ku ɓoye ta sanda za ku yi ta fa huwa khairul lakum, shi ya fa zama alheri.
Mm. Mm. Na'am.
Da haka wannan kinaya ne da mubalaga na mai yin sadakar ya kai makura wajen yi dan Allah. Yin dan Allah sai yasa hannunsa na hagu ma bata san mai hannun dama ta ɗauka ta yi mai ba, ta ainihin wato bayar.
Saboda ɓoyewar da yi.
Saboda tsabar ɓoyewar dai. Amma a babin abin da ya shafi ibada ta wajibi ta kuɗi kaman zakka, to wannan ba a buƙatar a ɓoye, ana buƙatar a sanar da mutane cewa ana yi. Kaman sallah ne yanzu ta wajibi, ai ba za ka koma gida ka zauna kai ta sallah ba, a ce me yasa baka zuwa, ka ce kai saboda kai ka nuna mutane na Allah ne, a ɓoye kake yin sallah ka.
Mm.
In mutane ba su taɓa ganin kana sallah ba a masallaci ta farilla, to ran da dukkan mutu suka ƙi zuwa su yi maka sallah, to laifinka ne kai ka ja.
Na'am. Na'am.
To haka in baka ba da zakka, jama'a na sanin kana ba da zakka, kar ka ce kai na Allah ne, a'a, nan fito da ita ake a sani cewa ana, amma ibada ta abin da ya shafi wato taɗawu'i mustahabbi nafila, to ana buƙatar mutum ya ɓoye ta, sai dai idan za ka yi ta a bayyane da niyyar abu biyu, za ka yi dan Allah kuma za ka yi dan ka karantar da wasu cewa lalle ya kamata a yi mai a yi sadakan nan.
Na'am. Na'am.
To wannan kinaya ne na ainihin wato yi dan Allah. Shi ma wannan akwai wata maganan ba lokaci.
Mm.
Sannan abu na bakwai shine wa rajulun, da mutumin da zakara Allah ta'ala khali, ya tuna Allah a keɓe, ya zamanto a cikin sallah ko ba a cikin sallah ba, ya samu wani lokaci ya zauna shi kaɗai.
Mm.
Domin sun ce tuna Allah a keɓe kai kaɗai a lokacin da ba wanda ke ganin ka alama ne na yi don Allah, sawa'un cikin sallah ne ko wajen sallah. Fafadat ainahu, sai idan mutum ya zubar da hawaye, mutum ya tuna wato girman Allah da buwayarsa da jalalarsa, ya tuna mutuwa da irin ɗan ƙaramin gurin da za a je a saka shi, da yadda zai tashi ya je gaban Allah, da irin abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tanadi ga wanda suka bi shi da wanda suka saba masa, ya tuna jinƙan Allah, ya tuna afuwar Allah, sannan ya dawo ya kalli kuma rauni da gajiyawar da yake da shi gurin sauke haƙoƙin da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora masa, sai ya zubar da hawaye.
Mm. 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 Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa a wasu hadisan cewa duk lokacin da mutum idanunsa suka zubar da hawaye saboda ganin girman Allah, babu yadda za a yi aje lahira Allah ya haɗa wannan hawayen da jahannama, babu yadda za a yi.
Allahu akbar.
To wa'annan su ne nau'ikan mutane guda bakwai da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa. Shi yasa zaka ga cikin abin da malamai suke faɗa ana da buƙatar mutane su dinga makansu muhasaba. In ka ga Ramadan yana fuskantowa, to kowa sai ya zauna sai ya duba ya gani daga wancan Ramadan din zuwa Ramadan mai zuwa, wannan wanda zai zo, abin da yayi daga wancan Ramadan zuwa yanzu, wanne ne yafi yawa na alherin ko kishiyar na alherin?
Mm. Mm. Mm.
Ya mutum zai ya ƙara na alherin, ya zai ya rage nawa na wanda ba na alherin ba?
Mm.
To duk wanda yake makansa wannan shine muhasaba, kuma da izinin Allah zai samu sauƙi a gurin Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine bayani a taƙaice Mal Abraman dangane da wannan hadisi. Allah madaukakin sarki kuma ya sa mu shiga ɗaya daga ciki wa'annan sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Na'am. Amin ya rabbal alamin. Allah ya saka da alkhairi a Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da wannan karatu da ya mana, inda ya fassara mana wannan dogon hadisi, ya mana sharhin sa kuma ya fita mana da fikihun da ke ciki a cikin wannan shiri namu na majalisin malamai wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na DITV da kuma Alheri Radio.